Masu kallon mu, barkanmu da wannan yammaci. A yau muna Laraba, 7 ga watan Muharram, shekarar 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Agustan shekarar 2020 miladiya. Sunana Ahmad Haisan Buhari, zan karanto labaran mujallar Matashiya na wannan rana. Wani mutum mai suna Abdulhamid Muhammad, ɗan shekaru 50, ya rasa ransa a sakamakon faɗawa cikin rijiya. Lamarin ya faru ne a jiya Talata a ƙauyen Sha'iskawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta na jihar Kano. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Alhaji Sa'idu Muhammad ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Talata a Kano. Cewar sanarwar, lamarin ya faru ne a safiyar ranar Talata lokacin da marigayin ya shiga rijiyar domin ceto tunkiya da ta faɗa ciki. Mai magana da yawun hukumar ya ce wata mata ce ta sanar da hukumar faruwar lamarin da misalin ƙarfe 4:30 na asubahi, wato ta buga waya ofishinsu da ke ofishin kashe gobara da ke garin Ɗanbatta. Tun bayan faruwar lamarin, bayan ciro gawar Muhammad daga rijiyar, sannan aka kai shi a babban asibitin Ɗanbatta, a nan ne aka tabbatar da mutuwar tasa. Hukumar ta kashe gobara ta shawarci mutane da su daina jefa kansu cikin haɗari, abin da ya fi dacewa shine su riƙa sanar da hukumar da zarar wani abu ya faru don ɗaukar matakin gaggawa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wata makaranta tare da yin awon gaba da ɗalibai bakwai da malama tare da kashe wani magidanci. Majiyarmu ta rawaito cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safiyan jiya, inda 'yan bindigar suka kai hari wata makaranta mai suna Prince Academy a ƙauyen Damba Kasaya da ke wato Damban Kasaya cikin ƙaramar hukumar Chikun na jihar Kaduna, lokacin da ɗalibai 'yan aji uku ke shirin fara rubuta jarabawa. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da malamar makarantar mai suna Christiana Madugu, inda ɓangare guda kuma suka kashe mutum ɗaya mai suna Benjamin Auta a yayin harin. Wani wanda lamarin ya faru a gaban shi mai suna Akila Barde ya shaida wa manema labarai yadda lamarin ya wakana. Ya ce 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne akan babura. Zuwa yanzu ba a gano inda 'yan bindigar suka yi da su tun bayan sace su da aka yi, wanda suka haɗa da maza da mata. An samu rahoton asarar aƙalla dala biliyan 12 a ciki a Najeriya sakamakon rikicin manoma da makiyaya da ya mamaye sassa daban-daban na ƙasar. Daraktan ƙungiyar sa-kai ta Mercy Corps, Ndubuisi Anyanwu, ne ya sanar da hakan a ranar Talata a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da jami'an gwamnati a garin Makurdi. A cewar sa, sun yi ƙiyasin asarar aƙalla dala biliyan 12 a kowace shekara sakamakon rikicin makiyaya da manoma wannan wato da manoma. Wannan wani babban al'amari ne kuma zai iya shafar ƙasar baki ɗaya. Anyanwu ya ƙara da cewa akwai buƙatar mayar da hankali kan rikicin tsakanin makiyaya da manoma, yana mai cewa wannan ne ma dalilin da ya sa ƙungiyar ta shiga cikin lamarin. Ya yi nuni da cewa ƙungiyar Mercy Corps da aka samar da ita a ƙarƙashin hukumar USAID ta mayar da hankali ne kan gina zaman lafiya na watanni 6 a jihar Benue da wasu jihohin jihar. Tun farko dai shugabannin ƙananan hukumomi a jawabansu daban-daban sun lissafa rashin aikin yi da rashin ababen more rayuwa daga cikin dalilan haddasa rikicin makiyaya da manoma. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Borno ta cafke mutane 45 da ake zargin su da laifin garkuwa da mutane da mallakar miyagun makamai a sassa daban-daban na jihar. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wani mai shekaru 40 wanda ake zargin ya ƙware wajen safarar makamai ga 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya. Jihar Borno ta daɗe tana fuskantar matsalolin tsaro, inda aka kashe mutane da dama yayin da dubban suka rasa ransu da mahallansu. Yayin da jami'an tsaro ke fafutukar daidaita lamuran tsaro a jihar, a hannu ɗaya kuma ana aikata wasu laifukan a sassa daban-daban na jihar. Amma rundunar 'yan sandan ta jihar Borno ta ce ba za ta sarara ba sai ta wanzar da zaman lafiya da cafke masu aikata munanan laifuka a jihar. To masu kallon mu, kuna kallon labarai ne kai tsaye daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu da muke wallafa a shafinmu na yanar gizo da sunan matashiya.com. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryenmu akan lambar 08096399266. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. To labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranar 26 ga watan Agustan na kowace shekara a matsayin ranar Hausa ta duniya. A don haka mujallar Matashiya da ke yaɗa labaranta da sauran shirye-shiryenta da yaren Hausa ta ji ta bakin wasu al'umma akan yadda suka ɗauki yaren Hausa da muhimmanci, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana don tunawa da yaren a duniya.
Kana da masaniya akan ranar?
A gaskiya ban da labari, kuma ban taɓa ji ba sai yau. Idan raƙuminka ya ɓata.
Kwarai kuwa, na san da wannan rana. Baba na ɗaka gemu na waje. An ce hayaƙi kenan.
Wallahi ban sani ba. Wanda bai ji bari ba.
To ita dama Hausa suna da wata rana tasu ta musamman ne, kusan shekara ta 30 da wani abu a rayuwa, amma ban san wannan ranar ba.
Wallahi na sani, amma kuma ta bayan Najeriya jiya ba yau ba.
Wallahi na sani, amma yau ɗin nan na sani, ni ban taɓa sanin ma akwai wata rana Hausa ta duniya ba. A muhimmancin yaren Hausa ni ya fi kowane yare banda Larabci, tunda shine yare na. Banza ta kori wofi.
Yawwa, baba ya zagaya, inna ta zagaya, ba su haɗu ba.
Zan iya ce maka kulun kulubi ta gauta.
To wai ya fi baye ba, wai mahaukaciya ta yi wanka da ruwan ɗawaki, ta ce ya fi baye ba.
Abin da aka dafa shi ya gauta.
Eh, na san akwai rana. Hausa tana da matuƙar muhimmanci. Hausa yare ne na abin alfahari, domin kamar yadda dukkanin yare na duniya ake alfahari da su, to mu ma muna alfahari da Hausa. A daɗe ana yi.
Yau ake bikin ranar Hausa ta duniya. Shin baba, ka san akwai ranar?
A ni a gaskiya a rayuwata ban sani ba.
Na'am, to menene muhimmancin yaren Hausa a wajen?
Eh to, muhimmancin yaren Hausa a duniya ma ai ko Turanci da kaɗan ya ɗara mu.
Na'am, to karkare mana da karin maganar Hausa guda ɗaya.
To yau da gobe dai ai ka san sai Allah.
Gaskiya ne wa.
Yawwa, magana ake ta Hausa, kuma mu 'ya'yan Hausa ne. Abin da za a baka da a baka da ka samu don in ta fi so.
Tumadalla. Ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba ya bayyana cewa har yanzu gwamnatin tarayya bata sa ranar da ɗalibai za su koma makaranta gaba ɗaya ba. Sai dai kuma ƙaramin ministan ya ce gwamnatin tarayya na ci gaba da tuntuɓar dukkan masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi domin ƙoƙarin bayyana lokacin da ake ganin ya fi dacewa a koma makarantun. Ministan ya yi wannan bayani ne yayin ganawa da manema labarai da kwamitin shugaban ƙasa na daƙile cutar corona ya yi da manema labarai a jiya. Sai dai ministan ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa a ranar komawa makarantun nan kusa, wato yana cewa ranar ba ranar komawa makarantun nan kusa ba, wato a gafarce ni. Sai dai ministan ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa ranar komawa makarantun nan kusa ba da daɗewa, koma nan kusa ba da daɗewa ba. An dai kulle dukkanin makarantun Najeriya watanni 5 da suka gabata saboda ɓarkewar cutar coronavirus, wadda zuwa yanzu ta kashe sama da mutum 1,000 a Najeriya. Ɓangare guda kuma, ministan ilimi ya nuna har yanzu gwamnatin tarayya ba ta kammala shirin koma sauran ɗaliban zuwa makarantunsu ba. Dakarun sojin Najeriya ƙarƙashin atisayen Operation Sahel Sanity sun damƙe 'yan bindiga aƙalla 150 kuma sun hallaka ɗaya a ciki a jihar Zamfara. Muƙaddashin daraktan harkokin yaɗa labarai na rundunar, Brigadier Janar Bernard Onyeuko ne ya bayyana hakan a Faskari a jihar Katsina a ranar Talata. Onyeuko ya ce sojin sun gano wata maɓuyar 'yan bindiga ne da ke Gadan Zaima, inda suka kama su. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar da aka damƙe suna hannun 'yan sanda kuma ana ci gaba da bincike a kansu. A cewar sa, ranar 23 ga watan Agustan shekarar 2020, rundunar soji sun aiwatar da binciken leƙen asiri kuma suka kai hari a wani waje haƙar ma'adanai da ke hanyar Gadan Zaima Zuru a ƙaramar hukumar Bukkuyum na jihar Zamfara, inda 'yan bindiga ke ɓoyewa. Yayin harin, dakarun sun damƙe mutane 150 kuma sun ƙwace bindigogin gargajiya 20. An kashe ɗaya daga cikinsu yayin da yake yunƙurin guduwa. To daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi zargin 'yan jam'iyyar Democrat na shirin tafka maguɗi a zaɓen shugaban ƙasar da zai gudana a cikin watan Nuwamba mai zuwa. Donald Trump, wanda ke wannan zargi jim kaɗan bayan jam'iyyarsa ta Republican ta kammala amincewa da takararsa karo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamba, wanda za su kara da ɗan takarar Democrat Joe Biden. Donald Trump ya bayyana zargin ne a wurin taron da ya gudana a jihar North Carolina, inda ya ce yana da shakku akan zaɓen mai zuwa. Trump ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyarsa ta Republican su buɗe idanunsu saboda abin da ya kira yunƙurin 'yan jam'iyyar Democrat na sace zaɓen wajen ƙara yawan masu kaɗa ƙuri'a ta gidan waya. Ƙuri'un jin ra'ayin jama'a na nuna cewa Joe Biden ke sahun gaba wajen shirin lashe zaɓen, yayin da Amurkawa ke ci gaba da bayyana rashin amincewarsu da rawar da Trump ke takawa, musamman wajen yaƙi da annobar coronavirus da kuma matsalar tattalin arziki.
Daga fagen wasanni kuma, shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lionel Messi ya shaida wa ƙungiyarsa a hukumance aniyarsa ta kawo ƙarshen kwantiraginsa da ita, kamar yadda wata majiya mai ƙarfi daga ƙungiyar ta bayyana. Lauyoyin ɗan wasan, kuma ɗan asalin ƙasar Argentina ne, sun sanar da Barcelona a rubuce buƙatar ɗan wasan nata na shirin barin ƙungiyar. Sai dai mahukunta sun jaddada cewa sai a watan Yunin shekarar 2021 ne kwantiragin shahararren ɗan wasan zai ƙare. Kafafen yaɗa labarai na Spain sun rawaito cewa Messi yana da sabon koci, wato Messi ya gana da sabon kocin da ƙungiyar ta ɗauko, Ronald Koeman, a makon da ya gabata, kuma ya bayyana mai cewa ya yanke shawarar barin ƙungiyar nan kusa, ba sai nan gaba ba. Barcelona ta sha kashi ne a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ci 8-2 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar zakarun nahiyar Turai, lamarin da ya sa aka sallami kocin ƙungiyar Quique Setien da kuma daraktan wasanni na ƙungiyar Eric Abidal. To, da wannan labarin wasanni ka ƙarshen labarin da dukkanin abokan aiki, musamman Bashir Muhammad, sai jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim. Iya na karanto labaran, Ahmad Yasin nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.